Yanzu kuma za mu shiga ɓangaren amsa tambayoyin da ake aikowa, inda za mu fara da tambayar da ta fito daga wajen Umar da ke Garkon Alli. Ya ce, Malam, wacce addu'a ake yi wa mamaci idan Allah ya karɓi rayuwarsa?
To idan Allah ya karɓi rayuwar mutum, ana yi masa addu'a matakai-matakai. Farko, idan labarin mutuwarsa ta zo, kai masa addu'a kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam ya yi wa sahabin nan na Abu Salama. Ka gani, labari yana zuwa maka na rasuwarsa, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, faltasbiru wal tahtasibu. Sai ka isa sadda sako zuwa ga iyalinsa, abin da Allah ya bayar dama nasa ne, abin da ya karɓa ɗin ma nasa ne, kuma komai dama Allah ya sanya masa ƙarshe, yana da farko yana da ƙarshe. Da aka ku yi haƙuri kuma ku nemi lada a gurin Allah.
Na'am.
Sai kuma a ce Allah ya masa gafara, Allah ya ji kansa. To sai kuma lokacin da za a yi masa sallah, ita wannan sallah ita ma ai addu'a ce.
Haka.
Tunda kaga ai in an yi kabbara farko akan karanta Fatiha domin a yabi Allah. Akan kuma karanta a kabbara ta biyu a yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A kabbara ta uku sai a nema wa shi mamacin gafara. Daga cikin addu'a da ake, Allahumma ghafirhu warhamhu wa'afihi wa'afu anhu wa akrim nuzulahu wa asi mudkhalahu wa ghasilhu bil ma'i wal thalji wal barad wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa as-sabbu al-abyadu min ad-danasi wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa adkhilhu al-jannata. Kaga nan abubuwa 11 ne aka roƙa wa mamaci.
Haka.
To sannan kuma sai a yi addu'a kuma a ƙarshe ga dukkan musulmi, Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa zakarina wa unthana wa hadirina wa ga'ibina wa kabirina wa sagirina, Allahumma man ahayaytahu minna fa ahyihi alal iman wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu alal islam, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Kaga wannan shi ma duk addu'a ce. Sannan kuma in an zo, wato an shigar da shi kabari, an gama haɗa shi, na ma istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al.
Na'am.
Ku nema dan uwanku gafara, ku kuma nema masa Allah ya tabbatar masa da harshensa in an masa tambayar kabari, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, Allah ya bashi ikon amsawa daidai. Kaga wannan ita ma addu'a ce.
Haka.
To sannan kuma lokaci ba lokaci ai muna yin addu'a a cikin addu'o'i mu ce Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati al ahya'i minhum wal amwati. Muna cewa Allah kai gafara ga musulmi maza da musulmi mata da muminai maza da muminai mata da rayayyunsu da matattunsu, duka musu gafara Allah. Kuma ya zo a hadisi, duk mutumin da ya ɗaga baki ko ya buɗe baki ya ce ya Allah ka yi gafara ga musulmi maza da mata da muminai maza da mata, rayayyu da matattu, to Allah zai ba shi lada adadin yawan musulmin duniya tun daga Annabi Adam har zuwa ƙarshen duniya. Haka wannan ladan ba shi da iyaka.
Ba ƙarami ba ne malam.
Saboda haka mutum kuma gashi Allah ta'ala koya mana, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kaga Allah ta'ala koya mana cewa waɗanda suka zo a bayansu suna cewa Allah kai mana gafara da kuma kai gafara ga waɗanda suka gabace mu da imani. Kaga sun wuce. Wanda suka gabace mu da imani su ma kai musu gafara.
Haka.
Kada ka sanya kulli a zukatanmu dangane ga muminai, mu dinga jin haushin su, muna kyamar su, muna faɗan munanan maganganu ko mu kudire mummunan abu wato ainihin a kansu. Kuma za ka ga Annabi Ibrahim da ya tashi addu'a ya ce rabbana ghafirli, sai ya ce wali walidayya waliman dakhala baitiya mu'minan, sai ya ce walil mu'minina wal mu'minati.
Haka.
Haka na Annabi Nuhu da zai addu'a ce rabbana ghafirli wali walidayya waliman dakhala baitiya mu'minan walil mu'minati. Kaga shi ma yayi addu'a maza da mata, musulmi duka, muminai duka sun shiga cikin addu'arsa. Sannan kuma ko da yaushe ana so mutum ya tashi yin addu'o'insa ya dinga tunawa da musulmi matattu da masu rai, na wanda suka wuce da wanda suke yanzu da wanda za su zo gaba, duka ya dinga roƙa musu gafara, don shi ma wani shi ma daga baya wasu za su zo su roƙi gafara, kuma shi ma yana sa rai ya shiga cikin wannan addu'a ɗin.
To amma kamar addu'ar da ka ce za a yi wa mutum idan an zo binne shi ɗin nan, akwai waɗansu da suke yanayin tasu addu'ar za a dinga cewa a karanta masa kaza, a karanta masa kaza. Hakan ya yi ko kuwa kowa tasa addu'ar zai?
Dama wannan ai Wannan kai ma ka san ai abu ne da kowa yake yi yadda ya ga dama. In ka ce nuna maka littafin da aka rubuta haka, sawa'un littafin fiqhu ne ko littafin hadisi ne ko littafin tafsiri ne, ba zai nuna maka ba. Abin nan dai da aka ce a roƙa masa gafara kuma a roƙi Allah ya tabbatar da harshensa, kowa zai tasa addu'a ne. Ya Allah, Allah istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al.
Kowa da kansa zai yi.
Ku nema dan uwanku gafara, kowa ya ce Allah ya masa gafara, Allah ya masa gafara, Allah ya masa gafara, Allah ya maka gafara, Allah ya maka gafara, Allah ya baka harshen, Allah ya baka ikon amsawa, Allah ya baka ikon amsawa. Kowa ya faɗa ka ko so ɗaya ko so biyu ko so uku ko adadin da zai iya, ya juya ya tafi sa. Tayawa kaga ai dama ana son dai a cikin waɗanda suka taru nan, kamar yadda ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum 100 suka wa mutum sallah suka roƙi Allah ya masa gafara, Allah ba zai juyar da alfarmar da mutum 100 suka nema a gurinsa ba. A ce mutum 100 duk su buɗe baki lokaci guda ce Allah mu 100 ɗin nan muna neman kai masa gafara. Kowa ya faɗa shi ɗaya ɗaya ɗaya, amma kuma adadin su su 100 ne. To a ciki ba za a rasa na Allah cikin 100n nan da in yi wa Allah magiya ya nema wani alfarma Allah zai amsa masa ba. Sannan kuma ya ce idan mutum 40 wanda ba sa shirka suka nema mutum gafara akan gawarsa suka yi ma addu'a, Allah zai amshi addu'arsu.
Haka ne.
Shi ba sa shirka, shi baya shirka, to Allah zai amshi addu'arsu akan wannan da suka yi akai. To kaga ashe kenan addu'a ga mamaci da yi masa sallah da nema masa gafara da nema masa afuwa, wannan dai yana cikin koyawa Annabi alaihi salatu wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.